أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ambata cewa insha Allah daga wannan sati za mu fara gabatar da darussa wadda suke da alaƙa kai tsaye da watan Ramadan, da kuma abin da ya kamata musulmi ya juyar da hankalinsa zuwa gare shi domin ribatar dama da Ubangiji ya bashi. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas. Al'imamu Hakim ya fidda hadisin a cikin Al-Mustadrak nashi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ajiye wani mutum yana mishi wa'azi, yana mishi faɗa game da rayuwar duniya. Daga cikin kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mishi, ya ce mishi, iktanim hamsan qabla kamsin. Annabi ya ce, ka yi ƙoƙari ka ribaci wata dama, ka ganimanci waɗansu abubuwa guda biyar. Annabi ya ce, kafin waɗansu biyar su maye gurbin wannan dama da ka samu akan waɗannan ababa guda biyar. Iktanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce, ka ribaci waɗansu damammaki guda biyar da Ubangiji ya azurta ka da su. Annabi ya ce, kafin su gushe, kishiyoyinsu su maye gurbinsu. Abu na farko, Annabi sai ce mishi, hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwarka. Annabi ya ce, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Wannan rayuwa tana da matakai guda uku manya-manya. Akwai wannan rayuwa da muke ciki a wannan gida na duniya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Mataki na biyu shine rayuwan barzakh, shine masauki na farko, zangon farko lokacin da mutum ya ɗaure kayansa zuwa lahira. Wannan zango na biyu na barzakh, yanzu akwai wadda suke zama a wannan zangon sun haura shekara miliyan 1. Jama'a mun fahimta? Adawa suna wannan zangon, Samudawa suna wannan zangon, mutanen Annabi Lut suna wannan zangon, mutanen Annabi Shu'aibu suna wannan zangon, mutanen Annabi Musa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowa yana wannan zangon yana jiran ai tashin duniya kafin a je a haɗu a mataki na ƙarshe.
Shi yasa ake ce mishi darul qarar. Waɗannan matakai guda uku, da gidan duniya da barzakh da lahira, duka abin da mutum zai fuskanta a cikinsu, iya daman Ubangiji a wannan rayuwa da muke cike ce kowa ya neme su. A nan za ka nemi abin kanka da za ka kare mutuncinka, ka kare addininka, ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin iyalanka. A nan za ka nemi haske da ake samu a kabari. A nan za ka tanadi shimfiɗa na alkhairi da ake samu a cikin kabari. A nan za ka tattali dukkan abin da za ka ji sauƙi ka samu sassauci a kabari. Sannan a nan duniya, a nan kuma za ka tanadi duk abin da za ka amfana bayan an yi tashin alkiyama. Ba idan mutum ya shiga kabari ne za a ce to yanzu kuma ka yi aiki a nan ba. Ba kuma idan aka yi tashin alkiyama ne za a ce to yi aikin da za ka amfana ba. Wannan awowi da muke kai kawo a cikinsu, wallahi a cikinsu ake bukatan ka nemi duniya, a cikinsu ake bukatan ka nemi barzakh, a cikinsu ake bukatan ka nemi lahira. Annabi ya ce mishi to ka ribaci rayuwa kafin mutuwa. Ribatar rayuwa, ribatar rayuwa shine ka dace da rayuwa a waɗannan zangogi guda uku. Dacewa a duniya shine ka sauke wajibi mafi girma da ke kanka, shine bauta ma Ubangijinka. Idan baka dace da bautar Allah ba, duk abin da ka ɗana a duniya ka ɗana banza. Ka yi tanadi na abin da za ka kare kanka a kwanciyar kabarinka, ka yi tanadin abin da za ka amfana bayan ka mutu. Yadda mutum ke bukatan sutura a duniya, haka yake bukatan sutura a lahira. Kowa tsirara zai tashi, wallahi ba wadda za a tufatar da shi da suturan kyauta. In ka ga mutum da sutura a filin alkiyama, shi ya suturtar da kansa, kuma tun a duniya ya yi tanadin sutura. Yadda kake bukatan abinci a duniya, haka kake bukatan abinci a lahira. Yadda kake bukatan ruwan sha a duniya, haka kake bukatan ruwan sha a lahira. Gashi a Suratul Kahfi yadda suke kwalala a taimake su da ruwan da za su sha. Gashi a Suratul A'rafi, duk ruwan idan ba kai ka tanada ma kanka ba, ba za a baka ruwan kyauta ba. Yadda kake bukatan wajen zama a duniya, haka kake bukatan wajen zama a lahira. Yadda kake bukatan kowane irin sauƙi, to kuma duka kai ne za ka yi aiki domin riskan waɗannan ababa. Annabi ya ce mishi to ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ribatar rayuwa shine mutum ya tsaya ya kalli duniya da kyau, ya ga in ya bata lokacinsa me zai samu. Wannan shine abin da har yau mutanenmu suka gagara. Duk mutum 10 da za ka samu a cikin mutanenmu suke zaune a duniya, in ka tambayi mutum ɗaya shi mai duniya ta mishi, wallahi shi ma bai sani ba. Wadda ya shekara 60 a duniya, shekara 60 a duniya, shekaransa 60 a duniya, yau bayi da shinkafa mudu 20 ko masara buhu ɗaya nashi, shi wace tsiya duniya ta kulla mishi? Babu. Duniya za ta iya shanye shekaru 80 da Ubangiji ya baka duka riga, wallahi sai dai ka sa wadda ya samu, amma baka isa ka sa wadda kake so ba. Abinci sai dai ka ci wadda ya samu, baka isa ka ci wadda kake so ba. Ruwan sha sai dai ka sha wadda ya samu, amma ba ka sha ruwan da kake so ba. Ita kuma ta zuke shekara 80 ɗinka baki ɗaya. Wannan rayuwar kuma Annabi ya ce ba wadda zai bar gaban Allah, ba wadda zai bar gaban Allah. Allah sai ya mishi, sai Allah ya tambaye shi ya mai bayani a me ya karar da shekarun da ya bashi. La tazulu qadama ibn Adam yawmal qiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce ba wadda zai daga kafafunsa biyu a gaba ga Allah ranar alkiyama sai Allah ya mishi waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu. Allah zai tambaye ka rayuwarka a me ka kare ta. Zai ce na baka shekara 60 a duniya, ko 70, ko 80, ko 100. Zai ce ka mishi bayani me kai nan shekarun suka kare, ta yaya ka cinye su yau da gobenka har suka kare. Duk abin da Ubangiji ya halatta mana mu nema, ya halatta mana ne mu nemi abinci da arzikinsa don mu samu ƙarfin gwiwa da za mu tsaya mu bauta mishi. Amma ba wannan abincin shine manufar zuwan mu duniya. Annabi ya ce ka ribaci rayuwa kafin mutuwa. Shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka ribaci ƙuruciyarka.
Kafin tsufa ya zo maka. Shi tsufa yakan zo da tarnaki wa mutum. Idan aikin alkhairi ne, tsufa yakan zo da tarnaƙin daga ayyuka birjik ana yi ba da ka iya yi ba, sai dai idan dama al'adar ka ce Ubangiji ya ce a yi ta rubuta maka. To in tsiya ne ma, tsufa zai tsugunar da kai, ana tsiyan baka isa a yi tsiyan da kai ba, kuma ana rubuta ma sharrin tsiyan, domin manufarka ce a zuciyarka. Shababaka qabla haramik. Yanzu yadda muke maganan nan, zaka samu matasan mu birjik a bayan gari, da za su more ma duniya, su dana ma duniya, sai su je su bincika a bayan garin kamar shekara 20 ko 30 da ya wuce, a ba su labari waye tsoffin gogaggun attendants na zuwa bayan gari. In aka ba su, sai su je su bi tarihinsu, su ga yau yaya suke rayuwa. Kaga da za su ɗauki wa'azi. Idan akwai wadda ya ci gaba, rayuwarsa ta yi kima, ba wadda zai yi wannan zirga-zirgan face har zurriyarsa sai ya zubar musu da mutuncinsu. To ashe kaga da ya mori kuruciyansa. Kar ka je ka shiga wata harka. Ka'idar da Ubangiji ya ba mu shine ka binciki waɗanda suka gabace ka. Fanzur kaifa kana aqibatul ladina min qabl. Duk harkar da ka shiga, ka duba waɗanda suka gabace ka, ka yi bincike a kansu. Da an yi wani ɗan ƙwallo kaza, shine shahararren ɗan ƙwallon Bauchi ko Gombe ko Najeriya ko ina. Kafin ka shiga harkar ƙwallo, ka je ka binciki tarihinsu, yanzu yaya suke, yaya rayuwarsu take. Kar ka shiga harka da ka, ka je ka bincika yaya suka ƙare. Waɗanda a 80 su suke sha ma Najeriya ƙwallo, yanzu wace irin rayuwa suke ci, wace riba suka ci? ‘Yan diraman da suka yi shekara 30 da ya wuce baya, ka je ka binciki yau wace irin rayuwa suke yi. Malaman da suka yi malanta shekara 30 baya, ka je ka ga yaya suka kare, yaya albarkan gidajen su yake. Shababaka qabla harami. Kar ka je ka jefa rayuwarka a cikin abin da za ta tafi a banza. Ƙuruciya lokaci ne na musamman da yake da matuƙar tsada. Kar ka yadda ya tafi a banza. Kaga ai a hadisin Annabi ya ce za a tambayi mutum yayi ƙara rayuwarsa, sai kuma aka sake ware lokacin ƙuruciyarsa da samartaka za a tambaye shi, saboda lokaci ne na musamman. Sai hataka qabla sakamik. Annabi ya ce lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk lokacin da kaga dama, yau kana da lafiya, yau kana da lafiya, ka yi amfani da damar kafin ka rasa wannan damar. Ka yi amfani da damar kafin ka rasa wannan damar. Gina ka qabla faqri. Annabi ya ce wadatar ka kafin rashin wadata. Duk lokacin da kaga kana da hali, ka yi amfani da damar. Dukiya in ta ƙare a sayan gida da gina gida da sayan motar shiga, baka more kuɗi ba. In dai dukiyarka na ɗinki ne da sayan gida da shiga mota, a nan dukiyarka take tafiya, baka more kuɗi ba, kuɗi ya more ka. Ba laifi ba ne ka yi duk abin da za ka yi, amma ka yi ƙoƙari dukiya duk yadda take ka shiga aljanna da ita. Ka shiga aljanna da ita. Faraga ka qabla shugulik. Annabi ya ce faraga, lokaci da ka samu, Annabi ya ce kafin lokacin ya ci kwarkwade, kafin abubuwa su yi maka yawa, ka yi amfani da damarka. Kar yau kana da dama da lokaci ka je kana kallon fim part 1, part 3, awa uku huɗu a zaune. Akwai ran da part 1 ma baka da lokacin kallonsa. To waɗannan darussa abin da za su haska mana shine buɗin da Ubangiji ya mana a Ramadan. Kowa ya tashi ya yi amfani da damarsa. Kar ka ɗauka zai maimaitu. Kar ka ɗauka zai maimaitu. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci aikin haji da ake cewa aikin hajin bankwanansa, daga cikin abin da ya gaya ma gangamin musulman duniya, ya ce kuma wadda ya ce isar ma wadda bai ce. Ya ce musu ku zu'an ni manasikakum. Ya ce ku riƙa, ku gani, ku kwaikwayi aikin hajjinku a gona, la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi. Annabi ya ce haza, Annabi ya ce watakil daga wannan aikin hajjin ba ran sake ba, watakil daga wannan Ramadanan ba za a sake wani da kai ba. Kai ka san a nan majalisin waɗanda muke sanarwa muke tare da su, wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu, a nan wadda bara mun yi azumi da su, ka san sun kai mutum kusan 10.
In duk shekara za ka tafi aikin haji haka kullum kake yi, akwai aikin hajin da daga kansa ba za ka sake ba. Wannan aikin hajin kuma shine na bankwanan annabi din da ya ce musu watakil ba zan sake wani aikin haji ba. Haka ne, duk lokacin da ka je kawai kai amfani da damar ka, kar ka yadda ka je ku haɗu a wata daba, ga Ka'aba ana dawafi ana bauta ma Allah, ku je kuna hiranku wanda ba shi da amfani, ba lallai ne ka koma ba. Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi amfani da damar mu. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin al-Imam Ibn Majah da al-Imam Ahmad, hadisin Usama ibn Zaid. Usama yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aw qultu li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Usama ya ce na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lam araka tasum shahran min ash-shuhuri ma tasumu fi sha'ban. Yace ya manzon Allah, tun da nake da kai a duniya ban taba ganin watan da kake zazzaga azumin nafila kamar watan sha'ban ba. Lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min sha'ban. Yace ban taba ganin kana yawaita azumummukan nafila ba a kowane wata daga cikin watannin Allah. Yace kamar yadda na ga kana azumi a cikin watan sha'ban. Fakala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce mishi zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Annabi ya ce ai wannan wata na sha'ban ba shi muke ciki ba yanzu, wata ne annabi ya ce da mutane suke tsananin rafkana daga alkhairin da yake cikinsa. Sai sake ce mishi fa wannan watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan din ba sha'ban ba kenan. Annabi sai ya ce mishi wa huwa shahrun turfa'ul a'malu ila rabbil alamin, shine watan da ake daga ayyukan bayi duka zuwa ga Allah ubangijin talikai a kowane shekara. Wannan wata da muke ciki na Sha'ban, duka takaddunmu na wannan shekaran da aka yi, gwargwadon abin da ya bayyana a cikin takaddunka, to gwargwadon muwafaƙarka ko rashin muwafaƙarka, gwargwadon ƙudurinka da yunƙurinka akan tinkaran ayyukan alkhairi, to gwargwadon nasararka ko rashin nasararka. Jama'a mun fahimta? Kullum ita Ramadan ka ɗauke ta kamar wata wata ce ta yin jarrabawa ma 'yan aljanna da 'yan wuta. Babu wani jarrabawa ko a duniya ne face ma'abucin jarrabawan yana shirya matinkaran jarrabawar. To a watan Sha'aban bayi ke tukufa wajen shiri na tarban watan Ramadan. Annabi ya ce wa huwa shaharun turfa'ul a'malu fihi ila rabbil alamin, wata ne da ake daga ayyukan bayi zuwa ga Allah ubangijin talikai. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Annabi ya ce to ina so in za a tafi da aiki na a daga, annabi ya ce ina cikin azumi. Wannan yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musamman a cikin wannan wata na Sha'aban kusan sukan wofanta su sake duk wata hulɗa ko wani al'amari da suka zan zai iya shagaltar da su ga shirin tunkarar Ramadana. Da yawa daga cikin malamai suna ma Sha'aban laƙabi da shaharul qurra, ko wani Alaramma ne da zai yi tahajjud, qiyamul laili, karatun alqur'ani, karantar da alqur'ani, to a wannan watan zai buga alqur'aninsa. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci suna masu naci wajen roƙon Allah ya riskar da su watan Ramadan. Suna masu naci dare da rana wajen roƙon Allah ya taimake su wajen yin abin da ya dace a Ramadan. Suna masu naci wajen roƙon Allah ya karɓi abin da suka yi a Ramadan ne. Suna masu farin ciki da zuwan Ramadan, suna masu ɗoki da zuwan watan Ramadan, saboda alkhairin da Ubangiji ya ƙunsa a cikin watan Ramadan. Jama'a muna fahimta? Ana bukatan kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya zage a cikin wannan watan wajen yawaita azumin nafilfili masu yawan gaske. Tarbiyyan kai, ka ba ma kanka training na azumi, na karatun Alkur'ani, na sadaka, na ayyukan alkhairi domin shiga watan Ramadan. Kafin lokacin ya zo, ka saje da kowane irin aikin alkhairi. Ka saje da kowane irin aikin alkhairi. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne. Zalika shahrun yaghfulu an-nasu an. Annabi ya ce wata ne da mutane suke rafkane. In ka kalli yadda mutanenmu suke rayuwa, kamar ma babu wani abu na alkhairi a gabansu, wadda Ubangiji ya ja ransa, ya ja kwanansa, ya shigar da shi watan Ramadan, yana mai rai, yana da lafiya da dama, to ya kasa kayansa ya sayar. In ka ga bai dace ba, ba shi da rabo ne. Jama'a mun fahimta? Tinkarar Ramadan, shiri don tarbar Ramadan, shiri domin tinkaran ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka, ba aiki ne na mai macaccen zuciya ba, amma aiki ne na wadda ya san ciwon kansa. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya ce wata ne da mutane da yawa suke rafkana, kuma wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi, wata ne da in an zo ɗaga aikin, Annabi ya ce ina so a ɗaga ayyukana da azumi da ayyukan alkhairi a ciki. Wannan yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayansu suke tsayuwan daka wajen amfani da wannan daman. Duk wanda ya san ciwon kansa, in ya fahimci Ramadan da abin da aka yi tanadi wa musulmai a watan Ramadan, ba zai yi sakaci da shiri da ba da tsari na tarban watan Ramadan ba. Akwai waɗansu abubuwa guda biyar wadda in muka samu dama da mu tattauna a kansu, wadda ya zama waton kamar hakki, ya zama waton kamar nauyi akan duk wani musulmi mai hankali ya yi ƙoƙari ya ba kansa tsari akan waɗannan ababa guda biyar. Ya dace, ya cancanta wadda ya san ciwon kansa yake tunanin gobe za a yi da shi ko ba da a yi da shi ba, zai kai ko ba zai kai ba, to ya samar da tsari. Domin shi Ubangiji duk abin da ka yi fasali ka tsara, to ko baka riska ba yana riskar maka. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah.
ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
Allah ya ce duk wanda ya fita domin yin hijira, ba aikin alkhairi ba, wani ya shirya aikin alkhairi, ya tsara wani abu na alkhairi, kafin ya isa inda wannan al'amarin zai cimma, inda zai riski wannan abun, sai ya mutu. Allah ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah. Allah ya ajiye mishi ladan su cikakke. Mu yi ƙoƙari mu samar da tsari. Waɗannan ababa guda biyar, abu na farko shine shi kansa azumin, shi kansa azumin Ramadan ɗin. Da yawan mutanenmu a Ramma, da yawan mutanenmu sukan ɗauka azumi in mutum bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, ko bai sadu da matarsa ba, shi kenan shi yayi azumi, yayi azumi. Jama'a, ba a nan gizo take sakan ba. Da yawan malamai ma suna ce mishi as-sawmul asgar. As-sawmul akbar shine azumin da aka kame gaɓoɓi daga sabon Allah. Akwai waɗansu hadisai masu ban tsoro. Ɗaya daga cikinsu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar shaci faɗi ba, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ƙarya ba, man lam yada qawla zur, wanda ba zai bar yarfel da kage ba, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ya ji maganan da bai san kanta ba, ita ma ya yada ta ba, qawla zur kawai ita ce maganar da ba ta gaskiya ba, wal amala bihi, ba zai iya barin aiki da wannan qawla zur din ba, wal jahal, ba zai bar dabbanci da rashin hankali ba, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce to Allah bai da buƙatar wannan mutumin ya bar cin abinci ko ya bar sha. Ma'ana kar ma fa yayi azumin ya je bai samu ba, ya ce ai sa shi annabi yayi ko Allah ya sa shi. Annabi ya ce Allah ya ce a gaya mishi kar ma ya bar cin abinci ko shan ruwansa, ya ci gaba da cin kayansa, domin kar ya je bai samu ba ya ce an wahalar da shi. Mallam ya da kaula su, duk wanda ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar maganganu da ba na gaskiya ba, wal amala bihi, ko kuma a shiryo shi kuma ya yada ko kuma yayi amfani da shi, falaysa lillahi hajatun. Annabi ya ce to Allah ya ce a shelanta muku Allah bai da buƙata a kun wannan mutumin fi an yadda ta'amahu wa sharabahu, ya bar abincinsa ko abin sha, a'a ya ci gaba da cin kayansa. Da yawan mutane malam sukan tashi a gaba ga Allah ranar alkiyama ba su da azumi tal, su rasa ta inda abun ya zo. Haka annabi ya ce, hadisi ne ingantacce, rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa suna azumi, amma iya rabonsu a azumin shine yunwa da kishi da suka ci. Wa rubba qa'im, da yawa suna qiyamul layli, hazzuhu min qiyamihi asar, amma iya rabonsu a qiyamul laylin su rashin bacci. Wannan baccin da ba su yin ba shine rabonsu. Kun ga waɗannan hadisai duka suna nuna kai inda kake zaton ba a nan gizo take sakar ba. Saboda haka shi azumin kansa. Abu na biyu, na filfili, salloli na nafilfili a Ramadan, musamman kiyamun laili, ka yi mishi tsari, ka yi mishi tsari, domin wata dama ce in ta tafi kuma ta tafi, sai kuma mai nisan kwana. Abu na uku, karatun Alkur'ani, ka samar mishi da tsari. Karatun Alkur'ani a watan Ramadan, ka samar mishi da tsari. Malamai suka ce an ramma wajen samar da tsari, ko kai ma malamin Qur'ani ne, ba laifi ka samu malamin da ke gaba da kai, kai ma ya dinga karɓan tilawarka, ko kuma ku sa tsari na karanta Alkur'ani, domin manzon Allah ma akan turo mala'ika Jibril a Ramadan ya sake mai karatun Qur'ani. Abu na huɗu, roƙon Allah, roƙon Allah. Abu na huɗu, roƙon Allah. Mutanenmu sukan shiga yanayi, yanayin da ya kai yanayi, amma kaga mutum bashi da lokacin da zai roƙi ubangijinsa. Shi kuma Ubangiji addu'a jira yake ka roƙa ya amsa. Abu na biyar shine sadakoki da taimako, taimaka ma bayin Allah. Dukiya a Ramadan kamar kasawa ne da kwashewa. In dai za ka yi amfani da dukiyarka a Ramadan, to kamar ka kasa ne ka kwashe. Abu na farko muka ce magana akan azumi. Shi azumi, zallan azumi, ko ba a Ramadana ba, duk cikin abun da sunansa bautar Allah, babu sa'an azumi, in ji manzan Allah. Azumi bayi da sa'a. Hadisin Abu Umama al-Bahili ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya Rasulullah dullani Ala amalin adkhulu bihi aljanna. Yace nace ya manzon Allah, nusar da ni, tsinkayar da ni, nuna mini wani aikin da in na riƙe kai kana da tabbas zan shiga aljanna. Fa kana sallallahu alaihi wasallam alayka bisawm fa innahu la mithla la. Annabi ya ce ka riƙe azumi dan ba shi da sa'a. Alayka bisawm, annabi ya ce ka riƙe azumi da kyau, fa innahu la mithla la. Annabi ya ce azumi ba shi da sa'a. A wata riwaya la idila la, bayi da tanka. A ce wai abu kaza sa'an azumi ne, annabi ya ce ka riƙe shi. In ka riƙe azumi, shi yasa a tarihin bayin Allah shi azumi na nafilfili kasan yana daga cikin sifa ta Ahlus sunna. Azumin Litinin da Alhamis wannan al'adar Ahlus sunna ne magabata. Wato yana daga cikin alamar ma Ahlus sunna, ɗabi'arsa, al'adarsa yin azumin Litinin da Alhamis, dan karantaswa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran azumin muka. Azumi wato kamar wata ibada ce da take daidaita al'amarin ɗan adam. Ai da annabi ya ce mishi fa innahu la misla la, azumi bai da sa'a, ba wai alada ba ne kawai, a'a, duk wanda zai rungumi azumi ko waɗansu abubuwa ne suka fara taɓarɓare maka, ka gagara natsuwa, ka gagara samun daidaituwan abubuwa, kana fara azumi da kaga ka dawo cikin hayyacinka. Eh, kana fara azumi da kaga ka dawo cikin hayyacinka. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu amali ibn adam, kullu amali ibn adam yudha'af. Duk wani aikin da ɗan adam zai yi da sunan ya bauta ma Allah, ana ninninka wannan aikin. Alhasanatu bi ashri amsalha. Annabi ya ce duk kyakkyawan aiki ɗaya ana ninka ta da irinta, ma'ana da gomanta, ila 700 dhi'ifin, zuwa ninki 700. Duk aikin da kai na alkhairi, tasbihi ne, cewa kai la ilaha illallah, wani sadaka kai, karatun alkur'ani kai, wata nafila ka tashi kai, annabi ya ce duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, wannan kyakkyawan aikin za a ninka mishi ninki 10. Annabi ya ce har zuwa ninki 700, nan kuma gwargwadon ƙarfin ikilasinka da kyakkyawar niyyanka a wajen yin wannan aiki. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ce illa sawm, ya ce to wannan kuɗin goro da aka yi ma ayyukan alkhairin, ya ce to ku cire azumi ciki, shi ban da shi, fa innahu li, shi nawa ne, wa ana ajzi'u bihi, shi ni nake biya, bana faɗin me nake bayarwa. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce duk wani kyakkyawan aiki idan bawa yayi, ana ninka mishi goman kyakkyawan aikin zuwa ninki 700. Allah sai ya ce to ku cire azumi a wannan lissafin, shi ban da shi, shi nawa ne, shi ni nake biya. Jama'a mun fahimta? Wannan babi ne na misali, wato shi azumi ko da ba a Ramadan ba ne yana da wannan martabar, yana da wannan matsayin, to balle kuma a ce a watan Ramadan. Azumin watan Ramadan ɗin uwa, idan da babu wani dalili da ya nuna falalarsa, babu wata aya ko hadisi da ya nuna moro-moron da azumin Ramadan yake da shi, kasantuwarsa kawai rukuni a cikin rukunin musulunci ya isa ko bai isa ba? Addinin da tubalinsa aka gina, tubali guda 5 aka gina musulunci da shi, shi ɗaya ne daga cikin tubalan. Wannan kaɗai ya ishe shi ko bai ishe shi ba? Hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce buniyal islamu ala khamsi. An gina musulunci akan waɗansu ginshiƙai guda 5.
Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sai ce wa iqamis sala, da kuma tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wal Hajj, da aikin haji. Sai ce wa saumi ramadana, da kuma azumin ramadana. Jama'a mun fahimta? Watan Ramadan, watan Ramadan, Allah a cikin Alkur'ani ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ce kun ga watan Ramadan? Allah ce shine watan da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. A ce watan Ramadan bayi da wani nassi da ya nuna matsayinsa da darajarsa sai kawai cewa a cikin watan aka saukar da Alkur'ani, yayi ko bai ba. Alkur'ani maganan Allah ne. Alkur'ani shine jagaba cikin duk littattafan da Ubangiji ya saukar. Sai aka ware wannan watan, Allah ya ce a cikinsa za a saukar da Alkur'ani, kuma a cikinsa aka saukar. Hudan linnasi, Allah ce kun ga littafin nan shiriya ce ga mutane. Wani abu ne da ya mai da kai yadda ya mai da kai. Kullum muna faɗa, gani ga an ramma, ka dubi yadda tsarinmu yake. Idan ba don wannan Alkur'ani da sunna ba, da waye san a ina yake, a ina nake? Addini ya kulla wannan alakar. Ba dun musulunci ba, ba dun wannan littafi da wannan annabi ba, da yanzu waye san a wani gidan giya kake, me kake ci, me kake sha? Sai aka ce wannan alkhairin ga wani lokaci da aka zo da shi, lokacin isasshe ne ko ba isasshe ba ne? Hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kuma littafi ne da yake bayani daki daki akan shari'a, abu kaza shari'a ne, abu kaza shari'a ne, wal furqan, da kuma rarrabe tsakanin barna da gaskiya. Allah sai ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda ya halarci wannan watan, ma'ana Allah ya ja kwanansa ya shiga Ramadan da rai da lafiya, Allah ya ce yayi azumin watan Ramadan. Wa man kana maridan, amma wanda bai da lafiya, aw ala safarin, ko na halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, Allah ya ce ya sha ruwa, ya ƙirga waɗansu kwanaki daban ya biya wannan azumi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ya ce Allah na nufin ku da sauƙi ne, bai nufin ku da tsanani. Walitukmilul idda, don ku cika adadin abin da kuka sha. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, ku yi kabbar bari bisa shiryar da ku da Allah yi. Shi yasa ranar Idi zaka ji an fita ana kabbar bari, godiya ma Allah ya azurta ka da musulunci, ya azurta ka da imani, yau kuma ya azurta ka da Ramadana, yau kuma ka gama Ramadana. Jama'a mun fahimta? Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, don ku yi godiya ma Allah. Ya ishi watan Ramadan daraja. A watan Ramadan aka saukar da Alƙur'anin da duka muka shirya da shi, duka muke neman shirya da shi. Al'amarin Ramadan, wallahi banda Allah ba wani malamin da ya isa ya saka a gaba ya ƙididdige maka ribar da zaka ci.
Jama'a mun fahimta? Cikin wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza kana awwalul lailatin min Ramadan, Annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, daren farko yau war haka sai aka ce an ga wata, ba yanzu kuna cikin Ramadan ba, wannan dare na farko na Ramadan yana shigowa, Annabi ya ce suffidati shayatin wa maradatul jin, za a kama duk shedanu da kangararru waɗanda suke batar da bayin Allah, za a kama su a ɗaure su. Shi yasa kake ganin a Ramadan har in shaye-shaye za ka gansu suna zuwa masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Ran da aka ce Ramadan ya shigo, haka da ka gani wani a shekarar ma baka taba ganin shi a masallaci ba, za ka gan shi ma ya riga ka ya zo ya zauna a sahun gaba. Wa gullikat abwabun nar falam yuftah min hababun, za a kama kofofin wuta a kule gaba ɗaya, ba za a buɗe wata ƙofa daga cikin kofofin wuta ba har sai Ramadan ya fita. Satin da ya wuce mun yi bayani akan, ana gaya maka kasuwar wutan ne babu, ka je kawai ka nemi aljanna. Wa futihat abwabul janna, za a bubbude kofofin aljanna, falam yuglaq minha babun, ba ƙofar da za a kule sai Ramadan ya fita. Ka zo ka zaka taho karatu sai ka samu an kule gate. Ai kule gate din ana gaya maka ne ba a shiga ne, inda ana shiga za a buɗe, to sai aka ce maka wutan an kule ta. Aljanna kuma an buɗe ta kuma ba za a rufe ba, da dama ko ba dama. Wa yunadi munadin, a wannan dare na farko na Ramadan, ran da kaji an ce an ga watan, Ubangiji zai sa wani mala'ika yayi shela wa mutanen duniya. Tunda ku ba da ku ji ba, Annabi ya ce bari in gaya muku abin da yake gaya muku. Ya bagi alkhair aqbil. Wannan mala'ikan zai kira ya ce fato Ramadan ya shigo, ya kai mai fafutukan alkhairi, damuwarka alkhairi, damuwarka rahama, damuwarka ka riski duniya da lahira, damuwarka ka riski alkhairin Allah. Zai ce aqbil, dawo, ba sai ka je ko ina ba, lokacin alkhairin ne ya zo, lokacin alkhairin ne ya zo, juyo ka fuskance shi ta ko ta ina. Wa ya bagi ya shar, zai ce ya kai mai nemo sharri, ka fada nan, ka bi wancan, ka bi waccan, ka je ka can, fasadi da sabon Allah. Mala'ikan sai ce maka aksir, ka taka birki wa kanka, ka taka birki ma kanka. Sannan zai shelanta cewa walillahi utaqa'u minan nari, Allah na da waɗanda ke ‘yanta su daga wuta, ‘yantattu ne su, ba da su shiga wuta ba, bar an ‘yanta su, ba su ba wuta. Wa zalika kulla laila, duk daren Ramadan sai an cire waɗansu dubban ɗarurruka na gungun mutane duka, Ubangiji ya ce duk waɗannan a rubuta su ba su ba wuta. Amin. Wa zalika kulla laila, a kowane dare. Dukkan waɗannan alkhairai ka dinga kwana da su, kana tashi da su. Ka san menene aka halicce ka don shi, me ya kamata ka nema, me ya kamata ka nema. Akwai wani hadisi mai ban tsoro game da al'amarin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wataran yana tare da sahabbansa, sai aka ce an ga wata, Ramadan ya shigo, Ramadan ya shigo. Annabi sai ya kalli sahabbansa sai ya ce musu inna hadha shahr qad hadarakum. Annabi ya ce to kun ga dai watan Ramadan ya iso ku, ya halarto ku, ya cin muku, yau ga ku ga kuma watan Ramadan. Wa fihi lailatun khairun min alfi shaharin. Annabi ya ce to cikin wannan wata na Ramadan da ya halarto ku akwai wani dare, wannan daren shine mafi alkhairi, abin da ke zuwa da shi, alkhairin da ke cikinsa ya fi watanni 1000 idan ba shi ba. Jama'a mun fahimta? Lailatul qadar kenan. Abinda lailatul qadar yake zuwa da shi da ka samu karibata, idan aka jaye lailatul qadari sai an yi wa'annan watannin guda 1000, in ka buga kusan shekara 80 da wani abu, abinda yake cikinsu bai kai abinda ke cikin daren lailatul qadari guda ɗaya ba. Annabi sai ce man hurimaha faqad hurimal khaira kullu. Annabi ya ce duk wanda aka haramta mishi alkhairin da ke cikin wannan daren, duk wanda aka haramta mishi alkhairin da ke cikin wannan watan, annabi ya ce an haramta mai komai ne duka kawai. Man hurimaha, wadda aka haramtawa ribatan lailatul qadari, wadda aka haramtawa ribatan watan Ramadan, annabi ya ce faqad hurimal khaira kulla, duk alherin Allah an hana shi. Annabi sai ya ce wala yuhrim khairaha illa mahrum. Annabi ya ce ba kuma wadda za a haramta mishi alkhairin Ramadan lailatul qadari, annabi ya ce sai wadda ba shi da rabo kawai. Jama'a mun fahimta? To idan Ramadan ya shiga mutum kuma bai dace ba, to ba shi da rabo ne. To kuma duk yadda kake da rabon, kana kwance akan gadon ka zuwa ce a rubuta shi kaza ne. Shi Allah yana daga cikin tsarinsa, ka tashi, ka tashi, ka yi riko da sababi, sai ya baka abin da zai baka. Shi yasa wuta da aljanna duka akan sababi Allah ya dora su. Wuta da aljanna duka akan sababi Allah ya dora su. Shi yasa dan wuta za a ce bima kuntum ta'malun, dan aljanna ma bima kuntum ta'malun. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce wadda aka haramtawa ribatan wannan dare, to an haramta mai komai. Kamar jarrabawa ne zaka rubuta, sai a ce akwai wani darasi, wannan darasin in baka ci ba, duk wanda ka ci ma ka ci banza, sai a ce kuma an hana ka shi. Kuma koda an baka sauran darussan, shi wannan in baka ci ba, ba sai dai ka je ka ajiye ba zai yi amfani ba. To lailatul qadr kenan, khairun min alf shahr. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullu. Duk wanda aka haramta mishi alkhairin da ke cikin watan Ramadan, alkhairin da ke cikin lailatul qadari, annabi ya ce to ba shi da rabo ne kawai. Fala yuhram khairaha illa mahrum. Annabi ya ce ba wanda za a haramta ma alkhairan wannan daren, annabi ya ce sai wanda ba shi da rabo kwata-kwata. Ashe wannan ya ishe mu darasi da tsinkayarwa cewa to fa idan kai felin a Ramadan kuma ba ka shiga uku ka lalace. Idan ka dace da alkhairan watan Ramadan, ka kasa kayanka kuma ka siyar. Ka kasa kayanka kuma ka siyar. Saboda haka ya zama abu na farko da za mu sa a gaba shine samar da tsari makiyaye azuminmu a mataki na farko. Shi azumin wadda aka farlanta shi a kanka a watan Ramadan, ka tabbatar kana ɗaukan azuminka tiryan-tiryan, kana zuwa ka ajiye shi tiryan-tiryan. Kar ka kai shi da targaɗe, kar ka kai shi da karaya, kar ka kai shi da matsala. Ka tabbatar yadda muka ambata, yadda cin abinci da shan ruwa zai dagargaza maka azumi, haka munanan maganganu da afkawa cikin sabon Allah ko bai lalata azumin ya tafi ba, zai mishi targaɗan da watakila ba za ka more shi ba. Saboda ka kiyaye, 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 kiyaye abin da za ka faɗa, kiyaye abin da za ka faɗa. Musamman fitinan Facebook da su WhatsApp.
Idan ka kalli al'amarin Facebook yanzu da waɗannan kafofi, wallahi kai ka ce ba al'ummar annabi ne suke hulɗa da shi. Maganganu dai sai wadda idon ka ya gane maka. Maganganu sai wadda idon ka ya gane maka. Wani haka kawai zai bushi iska ya shiga ya ci mutuncin wadda yake so, ya walakanta wadda yake so, ya tozarta wadda yake so, ya yi baɗala na abin da yake so, ya yi sharing abin da yake so, ya baza shi a duniya kowa ya gani. To kar mu rafkana, ka kiyaye azuminka, ka kiyaye azuminka, ka kiyaye azuminka. Kar ka ɗauka don baka ci abinci ba, ko baka sha ruwa ba, ko baka je ka sadu da matarka ba, ka ɗauka azuminka suna nan yadda suke, da ka sha mamaki. Mun karanta hadisi, annabi ya ce nawa mutanen da suke tafka azumi amma sakamakon da suke samu yunwa da kishe ruwa kawai. Saboda haka ladabi na azumi, mu yi ƙoƙari bayin Allah mu kiyaye, ya zama daga cikin tsarinmu. In wata daba wani majalisi kake zama wadda ba ta arziki ba, karka yadda a Ramadan ka kai azuminka wannan wajen. A je a yi gulman wannan, a yi sharri ma wannan, a yi maganan batsa akan wacce, a buɗe abu na batsa a gani da wane ko da wacce. Yadda muka kiyaye gaɓoɓinmu daga ɓata azuminmu, to mu yi ƙoƙari mu kiyaye aikinmu da furucinmu, kar mu tsunduma cikin sabon Allah, saboda mu samu cikakken azumi a Ramadan. Idan azumin Ramadan bai tsira ba, to me za ka iya tsira? In dai gudan azumin wadda shi aka farlanta a Ramadan baka yi aiki don bashi kariya ya zama ingantacce ba, ka faɗi me da ka yi, me da ka yi ya taimake ka. Saboda haka mu yi ƙoƙari akan azumin mu kan. Yana daga cikin abin da nake so in ja hankalinmu a kai game da al'amarin azumi. Lokacinmu ba zai ba mu dama mu yi bayani akan hukunce-hukunce ba, amma dai gaɓoɓin da in muka kiyaye cikin yardan Allah za mu ribaci azuminmu. Muna da karatuttuka na littattafin azumi da muka yi ta kakkarantawa a baya. Abu na farko, suhur. Suhur, suhur sunna ce mustahabbiya a cikin al'amarin azumi. Akwai wani garaɓasa behind suhur da mutane ba su fahimta ba. Kasan wani an rama za ka je na tashi, kar ma a tashe shi. Ina annabi ya ce ku tashe shi ko kurɓar ruwa ɗaya yayi ya koma. Annabi ya ce a hadisi, ta saharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga cin suhur dan abincin suhur yana da albarka. Yanzu abincin da aka dafa yanzu aka ci sai aka rage, da asuba da a yi suhur da shi, to wannan na suhur ɗin ya yaga ma wadda ka ci aka bar shi. Wannan cin suhur kawai na ƙara mutum albarka. In mutum zai fita, ba maman tana ce Allah ya maka albarka ba? Ai ba maman ne take yin albarka ba, ita ma roƙon Allah take ya maka albarka. To shi cin abincin suhur kawai na ƙara wa mutum albarka. Shi yasa na daga cikin ladabin magabata, idan za su tada ƴaƴansu, wato ana so yaro ya tashi na ƙwarai, akan saba mishi da azumin nafila. Ribar saboda ya yawaita cin suhur yana yin azumi, domin shi abincin suhur annabi ya kira shi abinci ne mai albarka, cin sa na ƙara wa mutum albarka. Kaga wadda azumi bai dame shi ba, ai bai yi ba. Fa inna fi sahuri baraka, cin abincin suhur na ƙara wa mutum albarka. Don me? Annabi ya ce shi suhur yana da albarka. Idan ma in ka ci abinci zai dame ka ko baka da sha'awa, ko dabino ka tashi ka ci ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku, in ma ba za ka ci ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ko kurɓa ɗaya ka ɗan fasa fiyo wata ko ruwa ka kurɓa ka haɗiya sai ka koma ka kwanta. Duk abin da aka raba a wannan lokacin wa masu suhur an haɗa da kai. Akwai riba ko babu?
Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Allah da mala'iku suna salati wa masu yin suhur. Daga lokacin da kuka tashi, matarka ce ta tashi za ta ɗora abincin suhur, ko za ta gyara, ko za a raba, ko da a ce, kuna tashi da niyyar suhur ɗin nan, Allah da mala'iku suna muku salati har ku gama yin suhur. Ya kamata ka tashi ko bai kamata ba? Ya kamata ka tashi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Allah da mala'iku suna salati wa masu yin suhur. Saboda haka jama'a, mu dinga tashi muna suhur, kuma mu dinga yin azumin, mu dinga yin suhur din a matsayin ibada. Shine imanan wa ihtisaban. Zamu zo mu yi magana akai. Iman shine kayi abun don kayi imani da Allah, wa ihtisaban kuma kana son lada. Saboda ka tashi kayi suhur din saboda zaka ɗauki azumi, kuma kana so Allah ya maka salati kuma ka samu albarka. Jama'a muna fahimta? To haka shan ruwa da wuri, rana na faɗuwa, kar a dinga jinkirta shan ruwa. Annabi ya ce la yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitr. La yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitr. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta shan ruwa. Rana na faɗuwa sai a sha ruwa, rana na faɗuwa sai a sha ruwa. Bari yanzu lokaci ne da kusan lokacin da ranar za ta faɗi a bayyane yake. Yana ƙara alkhairi a cikin al'umma, yana ƙara alkhairi da albarka wa ma'abutansa. To kun ga idan muka yi azumi a matsayin ibada, Annabi ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda yayi azumin ramadana yana mai imani da Allah da fatan samun sakamako a wajen Allah, an gafarta mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Abu na biyu, mun kiyaye azumin daga munanan ababa wadda za su iya nakasa mana ko tauye mana azuminmu. Sannan mun kiyaye ladubban azumin tun daga suhur har zuwa shan ruwa. Jama'a kun ga idan muka tsare wannan, mun tsare azuminmu, kuma da mu samu azumi ingantacce insha Allah. Allah ya sa mu dace. Sai sati mai zuwa insha Allah sai mu shiga cikin sauran waɗannan ababa da muka ambata. Allah ya sa mu riski Ramadana a cikin aminci da alkhairi. Allah kuma ya taimake mu wajen tsayuwa mu yi abin da zai amfane mu duniya da lahira. Idan mun yi kuma Allah ya karɓa mana. Allah ya saka da alkhairi. Ga ɗan uwa Malam Mahmud, insha Allah zai tofa mana waɗansu kalmomi. Allah ya saka da alkhairi.